الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Laraba, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 19 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisin mu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Yau insha Allah ta'ala za mu fassara aya ɗaya insha Allah, aya ta 143. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya ce muka sanya kuka zanto al'umma tsaka-tsaki zababbiya, litakunu shuhada 'alan nas, domin ku zanto shaidu akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma kun manzon ku sallallahu alaihi wasallam ya zamme ba da shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Allah ya ce ba mu sanya, ba mu mayar da alƙiblar da da kake kai kake bauta ta Baitul Maqdis ba, illa lina'lama. Allah ya ce mun yi haka ne sai dan mu bayyana man yattabi'ur rasula, wane ne zai bi manzo sallallahu alaihi wasallam, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wadda zai juya da baya. Wa in kanat lakabiratan. Allah ya ce kuma tabbas mun sani canza alƙibla bayan mutane sun saba da suna bauta wani abu ne mai girma a wajen mutane, illa alal ladina hada Allah, sai kadai wadda Allah sarki ya shiryar da su zuwa gaban tafarkin Allah, su ne ba za su ga girman haka ba. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah madaukin sarki bai zan mai tawaye imanin ku ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle tabbas Allah madaukakin sarki mai tausayi ne ga mutane, rahimun kuma mai jin kai ne ga mutane. Wannan ayar ɗori ce akan ayar da muka fara fassarawa jiya. Ita ce ayar sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Wai menene yasa ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da sannu za ku ji wasu wawaye suna cewa me ya juyar da su daga alƙiblar da suke kai? Allah ya ce wannan masu wannan maganan wawaye ne. Allah ya ce ga ya musu ai gabas da yamma duka dama nawa ne. Da haka ni nake ganin dama in ce a kalli Baitul Maqdis, yanzu kuma na fasa na ce a kalli ɗakin Ka'aba. To sai Allah madaukin sarki bayan ya gama bayani akan martanin da manzo Allah ya kamata ya gaya wa Yahuda, Nasara da mushrikan garin Makka da ma munafikai da kowa wanda zai yi magana, Allah sai ya ce to wa kadhalika, haka kuma al'amarin yake, ja'alnakum ummatan. Allah ya ce muka sanya kuka zanto wata tawaga. Umma shine jama'ar mutane.
Muka sa kuka zanto wata al'umma. Wannan al'ummar Allah maɗaukin sarki ya ce wasaɓa, kun zanto tsaka-tsakiya, madaidaiciya, madaidaiciya ta fuskar komai, tsaka-tsakiya ta fuskar komai. Allah ya ce na yi hakan ne dan litakunu shuhada 'alan nas, dan saboda ku zama masu ba da shaida akan mutane. Shi yasa na sanya ku zanto tsaka-tsaki, ba ku wuce gona da iri wajen bautar ku ba, ko ba ku kasa kaiwa inda ya kamata ku kai ba, ba ku zan mara adalci ba, ba ku zan azzalima ba, ba ku zan masu guluwi ba, ba ku zan masu takasiri ba. Allah ya ce kun zanto tsaka-tsaki, kenan tsaka-tsakin wadda sun wuce gona iri, tsaka-tsakin wadda ba su kai ba. Kenan kowa ma a ta ɓangare biyun za ku ya faɗin magana a kan shi, tunda shi wannan ya wuce, kun san ya wuce, shi wannan bai kai ba, kun san bai kai ba, dan ku kuna tsakiya, kuna kallon wanda ya wuce, kuna kallon wanda bai zo ba. Allah ya ce da haka za ku iya ba da shaida akan kowane gefe. Bayan kun ba da shaida, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam wa yakuna rasulu alaikum shahida. Bayan kun ba da shaida akan al'ummun da suka gabace ku, Allah ya ce kuma manzan ku zai zo ya ba da shaida akan ku. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Bar ku ji hikimar da ya sa ma asali na ce a kalli Baitul Maqdis ayi sallah. Allah madakin sarki baya abu sai da hikima, baya abu karazibe. Allah ya ce to ban sanya alƙiblar da da kuke kai ba, dama na ce kalli Baitul Maqdis ne, hikimar shine illa li na'lam. Allah ya ce na yi haka ne kawai dan na bayyana man yattabi'ur rasula, na bayyana wane ne zai bi manzon Allah cikin duk abin da aka ce annabi yayi. Ya an ce annabi ya kalli Baitul Maqdis, to ya bi manzon Allah. Gobe kuma an juya an ce dawo ya kalli Ka'aba, to waye zai bi manzon Allah? Ya kalli Baitul Maqdis jiya, yau ya kalli Ka'aba. Allah ya ce ina so in bayyana wa al'umma ne su ga, dan ni na san waye za su yi, na san wanda ba za su yi ba, na riga na sani ni. To amma idan ban yi haka ba, ba zan bayyana ku gane su waye za su iya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kallon Baitul Maqdis, kuma rana ɗaya a canza a ce su kalli Ka'aba. Allah suna ya haka ne dan na bayyana muku wadda za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan rintsi, dukkan wahala, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wadda kuma daga an ce ganan wani abu ya faru za su juya da baya. Akwai wanda daga canza alƙibla suka ce sun fasa addinin, dan ya zama addinin wasa. Yau an ce kaza, gobe an ce kaza, yau an canza alƙibla, gobe an ce alƙibla. Akwai wanda kuma dama dan Baitul Maqdis yasa suke kallon, suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya an canza Baitul Maqdis, su sun fasa addinin. Allah ya ce dama akwai wanda za su juya da baya. Wa in kanat lakabiratan, Allah ya ce haƙiƙa na sani canza alƙiblan mutum gaskiya abu ne fa wadda yana da girma a wajensa. Kamar yanzu kai ne yau kana sallah kana kallon gabas, kawai sai a ce juya ka fara kallon yamma, ai zaka ji abin ya ma girma. Allah ce na sani abu ne mai girma, sun saba da kallon Baitul Maqdis, kuma sun san girman Baitul Maqdis, sun san darajar Baitul Maqdis. Allah ce kuma dare ɗaya na zo na ce kai a daina a fara kallon Ka'aba. Allah ya ce wa innaha wa inna wa in kana lakabira, na sani abu ne mai girma a cikin zukata, amma illa alal ladina hadallah, sai dai wadda Allah ya shiryar da su ga tafarkin ƙwarai ba sa ganin girmansa, dan dama su masu karɓan dokoki ne a hannun Allah. Idan Allah ya ce su yi, kawai yi ne nasu. Allah ya fasa ya ce su bari, za su bari, shikenan. Su dama shiryan Allah suke nema, kuma Allah ya ga dama ya ce su kalli Baitul Maqdis, ya ce ya fasa su kalli Kaaba, su bai da ba su da matsala. In sama ma aka ce su yi rigingine su sallah a rigingine ma za su yi, su ba su da matsala. Wannan su ne wadda Allah ya shirya, Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah madaukin sarki bai zan wadda zai tozarta imaninku ba. Nan kalmar imanikum za mu ji manganin malamai gobe in Allah ya kai mu. Malamai da yawa suka ce ana nufin wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum, Ubangiji bai zan mai tozarta sallolinku ba. Imani a nan ya zo ne yana nufin ma'anan sallah. Da wannan malamai suka ce Allah ya raddi ne ga murji'a da suke ganin cewa ba a kiran aikin imani da sunan aiki, aikin ali da sunan imani. Sai malaman Ahlus sunna suka musu raddi suka ce gashi Allah ya kira sallah da sunan imani, wanda su kuma murji'a ba su yadda ba, suka ce ba zai yi ka kira aiki da sunan imani ba. To wannan ayat ce martani gare su babba. Da haka Ubangiji bai zan mai tozarta imanin ku ba. Inna Allaha bin nasi, Allah fa ya ce a juya alƙiblan ne da sanin Allah.
Allah fa ya kasance ga mutane ra'ufun, mai tausayi ne. Ya san za su shiga damuwa aka canza alƙibla, amma tausayinsu yake je sa ya ce a juyar da alƙibla ɗin ake kallon Ka'aba. Ko da za su shiga damuwa, damuwa da za su shiga kada su yi tsammanin Ubangiji ya yi musu haka ne don ya sa su a kunci. A'a, Allah fa mai tausayin su ne, amma kuma dole ya tabbatar da abin da zai fi musu zama maslaha. Rahimun, Allah yana so ya ji kansu ne yasa ya ce su bar kallon Baitul Maqdis su fara kallon Ka'aba. A Imam al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirinsa juzi na 2 shafi na 6 ya ce Allah madaukin sarki a wannan ayar ya nuna mana cewa al'ummar mu, al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mata wasu tagomasai. Tagomashi na farko da Allah ya mata shine zaɓi. Allah ya maida mu khiyaran, mu ne zaɓaɓɓun al'umma a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan, sai ce wasaba, ay khiyaran, al'umma ce wadda ku zaɓaɓɓiya ce, an zaɓe ku ne a wajen Allah. Sannan kuma Allah ya sanya mu zanto al'umma ce mai adalci. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ka zo ka ba da shaida alhali kai ɗin baka da adalci ba. Adalcinmu da Ubangiji ya sani ya sa Allah ya ce mu zanto shaidu ga al'ummun da suka zo gabaninmu. Ba ma nan fa suka zo. Annabi Nuhu ba ma nan ya zo, Annabi Idris, Yahaya, Ismail da dukkan annaba ba ma nan fa suka zo. Amma Allah maɗaukin sarki ya san mu masu adalci ne, sai Allah sarki ya ce mu zo mu ba da shaida a kansu. Da haka za mu ba da shaida a kansu ne saboda Allah ya san mu ɗin matsakaita ne. A abin da su wasu daga cikin al'ummun da suka gabata suka ɗauka da sunan addini suka ƙetare iyakar Allah da wadda kuma ba su kai ba, Allah ya san mu muna tsaka-tsaki. Inda muna cikin wadda suka wuce iyakar mu ma ba mu zan masu adalci ba, ba za a bar mu mu ba da shaida ba. Inda ma ba mu kai inda ake so mu kai ba, mun yi takasiri kamar Nasara, Allah sarki ba zai bari mu ba da shaida ba dan mu ma masu matsala ne. Amma Allah sai ya maida mu tsaka-tsaki, kuma ya maida mu masu adalci, ya maida mu zaɓaɓɓu. Sai ce tunda mu dukkan illolin da waɗannan al'ummun Yahudu Nasara suke shi gaba ɗaya ba mu da shi, sai aka ce mu zan masu ba da adalci. Wannan kyakkyawan yabo ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Allah ya yarda da shaidan mu akan dukkan al'ummu alhalin ba ma nan suka rayu. Wannan abu na biyu shine a Yahudu da Nasara sun da sauran wadda suka bi wasu addinai wadda suka zo gabaninmu, bayan addinin Yahudu da suke nan Uzair dan Allah ne, bayan addinin Nasara da suke ganin Annabi Isa dan Allah ne, akwai addini irin suka ma addinin Buda, addinin mutanen Indiya, su ma suna da scripture daga sama, suna da littafi daga Allah, suna da scripture. Akwai wasu addinan ma daban-daban. Dukka waɗannan addinan Ubangiji a wannan ayar ya nuna mana cewa gayar ƙololuwar addinin da ya san haƙƙin Ubangijinsa, ya san haƙƙin kansa, ya san haƙƙin gangan jikinsa, ya san haƙƙin makusancinsa, ya san haƙƙin dukkan al'umma shine addinin Musulunci. Su wa'yancan addinan wadda mabiya addinan haƙoƙinsu kawai suka sani banda haƙoƙin sauran mutane. Mu fa sai Allah ya ce an sanya ku ku zan masu ba da shaida akan mutane. Wannan yake nuna bayan mun san haƙƙin mu to mun san haƙƙin wasu ma. Ai ba zai yiwu ka ba da shaida akan mutum ba matuƙar ana tuhumar ka da ba za ka masa adalci ba, matuƙar ana tuhumar ba za ka kiyaye masa haƙƙinsa ba, ba za ka ji tsoron Allah abin da za ka faɗa a kansa ba, ba za a yadda ka ba da shaida a kansa ba. To yadda mu ba da shaida a kansu yasa Imam Maraghi Misri yake cewa Ubangiji ya tabbatar da mun san haƙƙin kanmu mu farko tukunna, saboda duk lokacin da ka ba da shaida mummuna akan mutum ka san narkon sharrin da kuma zai dawo kanka, to ka san haƙƙin kanka, kana kiyaye haƙƙin kanka, kuma ka san haƙƙin gangan jikinka da ba za ka jefa shi a cikin haɗari na shiga wuta ba, ka san haƙƙin makusantanka. Akwai wanda za ka samu musulmi ne amma yana da dangi wadda wasu suna bin addinin Ahlul kitabi, wasu suna bin addinin Yahudu, wasu suna bin addinin Nasara, amma bambancin addinin bai sa ya ƙi musu adalci ba, ya musu adalci, ya faɗa abin da ya dace gare su, sannan ya san haƙƙin kuma dukkan mutanen da suke raye, ta idan ya tashi magana, magana ta tsakani da Ubangiji zai yi.
A wannan ayar Allah madaukin sarki abu na uku ya nuna mana cewa babban makasudin da ya sa Ubangiji ya canza alƙibla, babban buƙatar shine Allah madaukin sarki yana so ya jarrabi imanin sahabbai ne, ya gani shin wane ne zai doge akan biyayyar Allah, wane ne zai saba. Allah maɗaukin sarki wannan yasa ya canza alƙiblar, saboda abu ne mai matuƙar wahala ka saba da abu, musamman abin da ka riƙa da sunan addini ba abin rayuwa ba, dare ɗaya a zo a ci an raba ka da shi, kai na da tashin hankali. Ka duba ko da wata aƙida ne mutum ya riƙa, kafin ka raba shi da wannan aƙidar sai an kai ruwa rana. Shi yasa malamai suna kwatanta mutumin da ya riƙe abu da sunan addini, ka raba shi da shi kamar raba mai ciwon kansa da ciwon kansa ne. Yana da matuƙar wahala mutum ya yadda da wannan abin shine addini, rana ɗaya ka zo ka ce wannan abin ba addini ba ne ya bari, yana da tashin hankali. To amma Allah madaukin sarki da ya ga sahabbai sun makalkale Baitul Maqdis, kuma ga Yahudawa suna ta ƙara pompas cewa ai a dama ne alƙiblan annabuwa ne, nan ne alƙiblan annabuwa ne. Su sahabbai sun sakankance da cewa ai annabawa ma ne alƙiblar su. Dare ɗaya sai Allah madaukin sarki ya ce to a bar kallon ta kuma kallon Ka'aba. Imanin su Allah yake so ya jarraba, kuma Allah madaukin sarki yayi haka ne saboda ya gane wadda suke ƙoƙarin biyayyar Allah da kuma cewa da kuma sanin duk abin da Allah yake yi fa akwai hikima. Allah madaukin sarki ko da zai jarrabe ka cikin jarrabawan ba haka kawai yake so ya jarrabe ka ya kashi wahala ko zaka ci ko zaka faɗa, a'a akwai hikimar Allah cikin haka. Kuma dukkan rayuwar mumini Ubangiji ya tabbatar da dama cike take da jarrabawa. Misali kamar cikin suratul Ankabut aya ta 1 zuwa aya ta 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu, yanzu mutane wai shin suna tsammani an yutraku, a ƙyale su, an ya qulu amanna. Allah ya ce kawai dan sun ce sun yi imani wa hum la yuftanuna, Allah ya ce ba za mu jarrabe su ba. A kada ku yi wannan tunanin. Jarrabawa tana zuwa ta dukkan fuskoki. Jarrabawa a fuskar dukiya, jarrabawa a fuskar lafiya, jarrabawa a fuskar ƴaƴanka, jarrabawa a fuskan iyalinka, jarrabawa a fuskan sana'arka. Ta kowane gefe Allah maɗaukin sarki zai jarrabe ka. Kowane fuska Allah zai iya jarrabanka. Ba ta inda Allah ba zai jarrabe ka ba. Allah kuma yana so ya jarrabe ka ne ya ga haƙurinka da juriyarka. Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum. Allah sai da ya kawo lamul qasm da nunu tawkid, ya ce na rantse tabbas in ji Allah, ya ce wallahi na rantse sai na jarrabe ku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ya ce zan jarrabe ku da wani ɓangaren wani abu na tsoro, zan jarrabe ku da yunwa, zan jarrabe ku da fari, zan jarrabe ku da mutuwan ƴaƴa. Allah ya ce amma wa bashiris sabirin, kayi bishara ga masu haƙuri, su ne za su ci wannan jarrabawar. Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi ta kowace fuska. Ya rasa ƴaƴan shi gaba ɗaya sun mutu, dukiyar shi gaba ɗaya ta ƙare, lafiyarsa gaba ɗaya ta ƙare, gashin matar shi kaf sai da ya ƙare, duk abokanansa da ƴan uwan shi kowa sai da ya guje masa, sai da aka waye gari shi kaɗai daga shi sai matarsa yake rayuwa. Amma daga ƙarshe fa sai da Allah ya dawo masa da dukiyarsa da ƴaƴansa da abin da ya rasa ninkin baninki da ya yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa bashiris sabirin, kai bishara ga masu haƙuri wadda idan wani abu ya same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Dama dole a cikin rayuwa akwai jarrabawa. Idan babu jarrabawa da zaka shiga uku a gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yake cewa idan Allah ya jarrabe ka da jarrabawa, ba haka kawai take zuwa ta wuce ba, wani tarin zunubanka ne Ubangiji yake kankare maka su, sai ka je wa Allah lahira ba ka da zunubi ko ɗai, saboda duk zunuban Allah ya narkar da su a jarrabawar da yake maka. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Allah ka mana jarrabawa wadda za mu iya ɗauka. To shi yasa Allah yake cewa shin kuna tsammanin za ku ce mun yi imani wa hum la yuftanuna? Allah ya ce ba za a jarrabe su ba. Ta yaya? Sabon manzo Allah akwai wanda aka kashe, akwai wanda aka yanka, akwai wanda aka wa duka, akwai wanda aka soka mata mashi Sumayya, akwai wanda aka yanka, akwai wanda aka gasu nan sahabbai kaca kaca, wani a sa shi a mari. Allah ya ce to za ku ce kun imani ne ba za a jarrabe ku ba? Wala qad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce mun jarrabu wanda suka zo gabanin ku ma, ba kan ku aka fara ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana kishin gida jikin ɗakin Ka'aba. Sahabbai a garin Makka suka ce ya Rasulullahi, garin Makka ta yi zafi, ya manzo Allah, har yaushe za mu samu mafita mu daina shan wannan wahalar? Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, kuna gaggawa ne. Manzo Allah ya ce ai ta ku jarabawan ma da sauƙi. Al'ummun da suka zo gabaninku, mutum idan ya ce ya yi imani, arnan zamanin sarkin zamanin da ke arni zai sa a kawo mutumin a riƙe shi a ɗame shi, ya ɗauko zarto ya sa a tsakiyar kansa sai ya raba shi gida biyu, amma wannan bai sa mutum ya yi ridda. Kowa ya taɓa sa muku zarto? Wa ya taɓa muku bulala? Yanzu mu ballantana da muka samu musulunci a kyauta ma, wani akan addinin nan ba taɓa zagin shi ba, wani ba wanda ya taɓa marin ka, ba wanda ya taɓa aibata ka. Da haka jarrabawa muke fuskanta, ba jarrabawa rayuwa ba. Ita ma haka Ubangiji so yake mu ci, amma wani sai mu ta Allah raki, sai mu ta raki. Allah ya ce dole sai an jarrabe ku fa. Mun jarrabu wanda suka zo gabaninku. Fa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da sannu Allah madaukin sarki zai san wanda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, Allah kuma zai san wanda suka yi imanin ƙarya. Allah zai ware, za a ware fararen musulmai, za a ware baƙaƙen arna, amma a lokacin da ana cakuɗe ai ba za a gane ba, hanjin jumuna ne, akwai na ci akwai na zubarwa. Amma idan aka cakuɗa, idan mu jarrabawa ta zo, to a lokacin za a ware na kirki a ware na banza. Da haka su muminai a lokacin sun yadda wannan da'a ce ga Allah kuma sun miƙa wuya ga Allah. Manufar sun muminai sun gane manufar Allah shine a haɗa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta akan kalma guda, a haɗa ta gaba ɗaya akan mafuskanta guda, a haɗa ta akan abin da suke fuskanta su ibada, dukkan waje guda ne. Kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ma Ubangiji ya ce musu ma kana Allahu liyudi'a imanakum, sun sani Allah da ya ba da dama su kalli Baitul Maqdis a da su yi sallah shine Allah da ya ba da dama kuma su kalli Ka'aba su yi sallah. Sun sani Allah ba zai toza taladan su ba saboda Allah ba azzalimi ba ne. Allah da ya ba da dama a kalla shine yanzu ya ce kuma a juya. Da haka waccan sallar da aka yi a wancan wajen Ubangiji ya kalla, shi yasa Allah ya ƙara tabbatar musu ma cewa in dai sallar kuna yi da neman lada ne, to waccan ma na karɓa, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, wanda za ku yi ma kuma Allah ya ce ita ma na karɓa. Da haka ni nake karɓa, kuma dama bukatan maji haji ai sallah ne, bukatan mai sallah Allah ya bashi lada, Allah ya ce zan ba ku ladan ku. Imam Al-Qasimi a cikin Mahasinut Ta'awil juz'i na fari shafi na 458 ya ce wannan kiran da manzon Allah yayi na cewa litakunu shuhada'a 'alan nas, Allah ya ce mun sanya ku zanto al'umma ne matsakaiciya mai adalci dan ku zan masu ba da shaida ga mutane. Wannan mutanen da mu al'ummar manzo Allah za mu ba da shaida, wace al'umma ce? Muna da al'ummar manzo Allah kala biyu, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul da'awa ita ce dukkan al'ummar da arnan da musulman, dukkan al'ummar manzon Allah ne ai. A yanzu da duk arnan da ke bauta da fasto da mai bautan gunki da mai bautan babu da mai bautan komai, al'ummar manzon Allah ne tunda ya zo a zamanin manzon Allah. Wannan su ake cewa al'ummatul da'awa, al'ummar da aka kira, dukan mu an kira mu ai. To akwai kuma wanda muka ansa, mu ake ce ummatul ijaba. To wane ne a nan da Allah yake cewa za mu zan masu ba da shaida? Litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shin wace al'umma ce wadda ake cewa za su ba da shaida din, za mu ba da shaida din? Shin za mu ba da shaida ne akan iya al'ummun da suka ansa, ko za mu ba da shaida har da al'ummun da ma ba su ansa wa manzanninsu ba, za mu ba da shaida akan su? Allah madaukin sarki ya mana wani bayani cikin haka kamar wannan a cikin suratul Nisa aya ta 41 zuwa 42. Fa kaifa idza ji'ina.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Da wannan ayar malamai suka ce shaidar da Allah yake cewa ya kuna rasulu alaikum shahida, manzo zai zan mai ba da shaida a kanku. Bayan mu mun ba da shaida akan annabawan da suka yi al'umma da suka gabata, mu kuma za a kira manzon Allah ya ba da shaida a kanmu. Kaga yanzu mu za mu ba da shaida akan al'ummar Annabi Nuhu, Annabi Salihu, Annabi Hud, Dawud, Ibrahim, Yusuf, Yunus. Za mu ba da shaida ne akan ɓangare biyu na al'ummar, ummatul ijaba da ummatul da'awa, da wanda suka ansa da wanda ba su ansa ba, duka za mu ba da shaida cewa Annabi Nuhu ya isar da saƙo, Annabi Yahaya ya isar da saƙo, Annabi Idris ya isar da saƙo. Wanda suka musulunta mun ba da shaida akan su cewa lalle abin da aka isar sun karɓa. Wanda suka ƙi mun ba da shaida annabin ya zo, su ne suka ƙi ji. Kaga mun ba da shaida akan ɓangare biyun su. Mu ma sai malamai suka ce manzo Allah idan ya zai ba da shaida akan mu, mu da muka ansa, manzo Allah zai ba da shaida akan mu cewa tabbas mun ansa masa, mun bauta wa Allah, mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi kaza, mun yi kaza. Mu ummatul ijaba annabi zai ba da shaida akan mu. Ummatu da'awa wanda suka ki ansa kiran manzon Allah ma annabi zai ba da shaida akan cewa Allah na kira su sun ki ansawa ne. Ba za su ce wai dan ba su yi addinin manzon Allah ba, yana kiyawa ba su da kis da manzon Allah. Sun isa, sun isa ne. Haba, ai da ruwa ta sha ai. A raddin Allah ruwa bata sha ba. Annabi zai ba da shaida akan cewa ya kira su. Shi yasa na kawo muku hadisi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ba Yahudi, babu wani ba nasare da zai ji labarin na zo na shuɗe. Manzo Allah ya ce zan bai imani da ni ba, wallahi sai Allah ya sa shi a wuta. Kenan yanzu wa'azin da muke ta yi sun ji saƙon ko ba su ji ba? Annabi zai ba da shaida akan in ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa da bakinsa ba, akwai wakilan Annabi sun faɗa kuma sun ji. Addinin su ya tabbatar, littafin su ya tabbatar, mun zo mun ƙara jaddada musu sun ƙi ji. Manzo Allah zai ce Allah na isar da sako na, sun ƙi ji ne. Wannan ne kaɗai shaida da Allah zai amfani da ta ƙona su. Shi yasa a nan Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina, yaya al'amarin zai kasance ne gare ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza ji'na min kulli ummatin bi shahid, idan muka zo kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, wa ji'na bika ala haula'i shahida, kai ma kuma sai muka zo da kai ka ba da shaida kan wannan al'ummar. Abdullahi dan Mas'ud yana karanta manzon Allah suratul Nisa'i da ya zo nan ya ce fa idza ainahu tazrafan, ya ce kawai sai na ga yaro manzon Allah na zubda hawaye. Annabi ya shiga tashin hankali saboda akwai wadda shaidan manzon Allah ne za ta kai shi wuta. Ta yaya za ka samu kanka idan muka ce kowace al'umma muka zo da mai ba da shaida a kanta, kai ma muka zo da kai ka ba da shaida kan al'ummarka? Allah maɗaukin sarki ya ce ya abin zai kasance. Yawma izin yawaddu alladhina kafaru, Allah ya ce a wannan yinin ne fa kafirai za su yi burin wasaw rasula, wanda suka saba wa manzon Allah, suka ƙi bin saƙon manzon Allah, suka ƙi imani da manzon Allah, suka ƙi karɓan saƙon Allah. Allah ya ce za su yi burin law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumu Allah hadisa, za su yi fatan ina ma a ce tunda yanzu gashi ana shafe tumakai, ana shafe awakai, ana shafe kwari suna zama ƙasa, mu ma ina ma a ce da a shafe mu zama ƙasa mana. Allah ya ce kuma ranan ba za su ɓoye wa Allah wani labari ba, duk abin da suka Allah shi za su mun bayani da bakin su. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce in ma sun ƙi yin bayani da bakunan su, Allah ya ce gaban su za su mana bayani dalla dalla. Da aka bata kansu lokaci suke yi, su musulunta shine kawai abin da ya rage musu. Allah ya ganar da su. Wannan ayar Alƙasim yake cewa kuma tana ƙara mana jan kunne fa da musulmi, in Allah ya datar da kai to kada ka yadda ka bari ka zame. Shi yasa kullun ake so ka dinga roƙon Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah kada ka bari mu zame bayan ka shiryar da mu, ka dinga roƙon Allah. Da haka Allah yana ta jaddada mana cewa mu doge kan wannan addinin, kada mu bari kafan mu ta zame. Wasu malamai sun fassara litakunu shuhada ala nas, suka ce za mu zama masu ba da shaida ga mutane ne a gidan duniya, ba ma a lahira ba ne. Jumhuri sun tafi akan cewa za mu ba da shaida ne kan al'ummun da suka gabace mu ne a lahira. To.
Amma akwai malaman da suka fassara litakunu shuhada ala nas fi duniya, tun a duniya ma za mu zan masu ba da shaida akan mutane. Saboda me yasa? Mu Allah maɗaukin sarki ya turo mu ne al'umma ce mai kira zuwa ga addinin Allah, mai jan kunne, mai umarni da kyakkyawa, mai hani daga mummuna. Da haka zuwa da muke mu cewa mutane a bar kaza, a yi kaza, kaza ba kyau, Allah ya hana, Allah ya hana, baya so, a daina. Ai kaman muna zama shaida ne akan abin da suke ba daidai bane, shi yasa muke cewa su daidai din. Kaman muna ba da shaida cewa ba sa yin daidai ne, sai muke cewa to ga daidan fa ku yi. Ai kaman shaida muke bayarwa na abin da kuke din ba daidai bane, ku daina, ko ba kwa yin daidai ne ku yi. Duk lokacin da kake cewa mutum ka bar shirka, ka bar sabo, ka bar iskanci, ka bar sabon Allah, kana yin kaza, kana yin da'a, ai kaman ka san baya yi ne kake cewa da kaman shaida kake, kaman shaida ka zama masa, kake kafa masa hujja ne dina. Kaman kai yanzu mai bada shaida ne kan abin da yake mara kyau ne, shi yasa ma har kake cewa ya bari ai. Ko kuma bayan abu mai kyau sa kake cewa kaman shaida ne kai a kansa. Wasu malamai sun fahimci wannan, suna da ayar da suka fa hujja tana cikin suratu Ali Imran ta 110.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Malamai suna cewa wannan ayar ta fi kowace aya daɗi a ƙur'ani ma wannan al'ummar. Kuntum, Allah ya ce ku ɗinnan khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Ukhrijat linnas, wadda aka fitar wa mutane. Me aikin ku? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki in kun ga ba a yi, wa tanhauna 'anil munkar, ku dinga hani daga mummunan aiki in kun ga ana yi, wa tu'minuna billah, ku dinga imani da Allah. Sai Allah ya bada kwatance da mu, sai Allah ya ce walau amana ahlul kitabi, inda a ce Yahudu da Nasara za su yi imani irin yadda kuka yi, lakana khairan lahum, ai su ma da yafi musu alkhairi, amma ba su yi irin naku ba. Amma saboda adalcin Allah sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, a cikin su din na sani akwai mu'minai, amma wa aktharuhumul fasiquna, Allah ce da yawan su fasikai ne. Wannan yake nuna kenan kaga tun a duniya mu masu shaida wa ahlul kitabi ne cewa akwai ababen da kuke muna muku wa'azi ku daina, da haka mu masu bada shaida ku dan mun san kuna tun anan mun fara dabi da ku kafin a je lahira mu ci gaba da gashi. Eh, tun a duniya muna yi ai. Da haka an je lahira zaka ce ba na ga haka ba a duniya, ba mun zana kai ƙarshen kwalta ba. Ka manta ne wala mat za ku tuna musu ai. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, za mu tuna musu ai. Duk wanda kake ganin muna gaya musu nan ba sa ji, na rantsi da Allah akwai da za mu tuna musu. In ma mu tuna musu ba wallahi za su tuna, kuma a lokacin da tunawan ba zai musu amfani ba. Wannan maganar na cewa a duniya ne muka zan shaidu a kansu shine ikhtiyar na Abdullahi Samarqandi a cikin tafsirinsa Tafsiru Baharul Ulum, muji mujallad na farko shafi na 164. Sannan wannan ayar shi Abdullahi Samarqandi yake cewa wannan ayar tana ma ƙara zama hujja ce a hannun al'ummar manzon Allah fa cewa duk wanda ya saba wa al'ummar manzon Allah bisa doron shari'a da Allah ya ba ta ɗauki hanyar halaka, kowane irin littafi ya riƙe. Shi yasa kake ganin zuwan Qur'ani ya yi rinjaye akan Attaura da Injila. Yanzu ba a yadda ka zo kana aikin littafin Attaura da Injila ba, ka ajiye Qur'ani aka ce ka ɗauka. Kawai shine tsiranka, ko da ko wani aƙida kake bi, ko kai ba Yahudi ne ko kai ba Nasare ne, Allah da ya turo ya kawo Attaura, Allah da ya kawo Injila, ya ce yanzu a dakatar da aiki da su, a ɗauki aiki da Qur'ani. Wannan shaidar da zamu bayar da Allah ya ce litakunu shuhada 'alan nas, shin wai da aka je lahira selection za a yi ne a ce wane da wane da wane da wane da wane ku zo, Ku za ku ba da shaida, mu sauran a ce mu wuce, ko dukkan mu ne za a tsaye da mu a ce kowan mu sai ya ba da shaida? Malamai suka ce dukkan mu ne za mu ba da shaida. Shi yasa Allah yake cewa litakunu shuhada ala nas, jam'i ne dan ku zamanto shaidu ga mutane. Saboda ai ni ma annabi zai ba da shaida a kaina, zai ba da shaida akan Malam Inuwa, zai ba da shaida akan kowa. Yadda kwa za a ba da shaida akan ka, kai ma haka za ka ba da shaida akan al'ummun da suka wuce. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3339, yana cikin Jami'ar Tirmidhi ma, hadisi na 2961, daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'u Nuhun wa ummatuhu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai zo da al'ummar sa filin kiyama. Fa yaqulu Allah ta'ala, Allah sai ya ce hal ballagta? Allah ne zai tambayi Annabi Nuhu, sai ya ce ya Nuhu, ka isar da saƙona? Fa yaqulu na'am, sai ce ƙwarai ya Allah, na isar da saƙonka. I wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na kai ya Allah, na isar da saƙonka. Fa yaqulu ummatihi, Allah sai ya ce wa al'ummar Annabi Nuhu hal ballagakum, shin wannan bawan nawa Nuhu ya isar muku saƙona? Fa yaquluna la, sai su ce a'a, bai san mana saƙonka ba ya Allah. Ma ja'ana min nabi, za su ce Allah mu babu ma annabin da ya zo mana, haka muka rayu mu kadai muna tafa gauniyan mu. Fa yaqulu Nuhin, Allah sai ya ce annabi Nuhu man yashhadu laka, to kai Nuhu ka ce ka isar, su kuma sun ce baka je ba, waye zai maka shaida? Su da ya kamata su yi shaida sun ce baka zo ba. Fa yaqulu, sai ce Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wa ummatuhu. Sai annabi Nuhu ya ce ya Allah, a kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa, su za su ba da shaida cewa na isar. Fa nashhadu annahu qad ballaga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai mu zo mu ci mu ba da shaida cewa ya Allah, annabi Nuhu ya zo ya isar. Wa qauluhu ta'ala, manzo Allah ce shine ma faɗin Allah da ke cewa kazalika ja'alnakum ummata. Ai mu ba mu isa ma mu ci annabi Nuhu bai zo. Ai sura su kutum muke da Qur'ani ma suratu Nuhun dan ba mu ayoyin farko mu tabbatar da ya zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Inna arsalna Nuhan Ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim.
Kun ji ba? Allah madaukin sarki sukutun fa ya gaya mana suratu Nuhin a Qur'ani, surar annabi Nuhu. Mu mun isa mu je lahira mu ce bai zo ba, bayan muna karanta ta a cikin izu hudun farko. Allah ya ce inna arsalna Nuhan, Allah ya ce haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, cewa ka ja kunnen mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai ra'i ta zo. Allah ya gaya mana cewa annabi Nuhu ya kira mutanensa shekara 950. Annabi Nuhu
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa wajen mutanensa. Allah ya ce zaman wa'azi kaɗai da yayi, yana wa'azin abi Allah a daina shirka, abi Allah a daina shirka. Allah ya ce alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 aman, in babu 50 a ciki. Shekara 950 yana wa'azi, amma mutanen da suka musulunta za ka yi ƙirga su da yatsa. Allah ya ce haka suka dinga taurin kai har sai da tsufa ne ɗauke su na azzalimai. Allah ya gaya annabi Nuhu ya kira mutanensa da dare da rana da yini.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Falam yazidhum du'a'i Wa inni kullama
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا.
Allah madaukin sarki ya ce Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, na kira mutane lailan wa nahara. Allah, na kira su da rana, na yi wa'azi da rana kowa yana ji, na bi su da daddare gida gida. Ya Allah, har surru ya zo ya kwankwasa ma ƙofa tsakar dare, cewa na ka musulunta mana, ya za ka zo kana bautan mutum mutumi, ya za ka na bautan kabari, ya ma wa'azi da uslubi irin na annabawa, amma suka yi kunnen uwar shegu. Allah ya ce kai idan ya kira su ma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hannayensu suke ɗauka, yatsunsu su sa a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, su ɗago rigarsu da mayafansu su rufe kawunansu, wa asarru, su doge, wastakbaru istikbara, su yi girman kai, ba za su musulunta ba. Haka annabi Nuhu ya sha wahala. Duk da wannan bayanan mun isa mu je gaban Allah mu ci annabi Nuhu bai isar da sako ba? Bai mun isa? Wanda kwale-kwalen ma gashi an same shi bara ko shekara 2 da ta wuce ne, kwale-kwalen da annabi Nuhu yayi. Da haka manzo Allah ya ce annabi Nuhu zai kira mu, za mu zo mu ba da shaida, daga mun ba da shaida mutanen za su yi tsit. Mu mai hujjar mu Qur'ani, Qur'ani maganan Allah ce, annabin mu ya gaya mana. Shikenan annabi Nuhu yayi firi, daga nan sai a fara hukunta mutanensa. Duk annabawa haka za mu yi da su. Za a kira annabi Ibrahim, za a kira annabi Musa, dukkan annabawa mu ne masu ba da shaida a kansu, su yi firi a hukunta mutanen. Bayan mun gama duka, an zo kan hakan annabi Isa. In an gama da annabi Isa, kaga yanzu saura mu da mu. Yanzu duk al'ummu sun kare, na wuta sun tafi wuta. To ka san mu a cikin akwai wuta yi, Allah ya saba ma ciki. To sai a ce to kuma yanzu akwai bukatan wanda zai ba da shaida akan ku. To ai ba wata al'umma a bayan mu, mu ne dama khaira ummatin din ai. Sai a ce manzon mu ya zo ya ba da shaida akan mu, annabi ma sai ya zo ba da shaida akan mu. Wanda ya bi manzon Allah sau da kafa, ya bi karantarwar manzon Allah sau da kafa, sai ya tsira. Wanda yake ganin annabi bai iya ba shi ya iya, zai wa annabi kwaskwarima, to shi kuma annabi za su yi hannun riga da manzon Allah. Allah ka sa ba ma ciki. Malamai sun ɗauki wannan ayar a matsayin wata ƙa'ida na aiki da ijma'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tajtami ummati ala dalala. Manzo Allah ya ce al'ummata ba za ta taru, ba za ta yi tarayya kan barna ba. Nan mun kula Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum umma. Allah ya ce kamar haka ne ku saka zanto al'umma wasaɓa matsakaiciya, dan ku zan masu ba da shaida akan mutane. Shi yasa ma aka ce a lahira dukanmu ne za mu zo. Dan kar ma wasu ci aya Allah wayannan mutanen da ka zazzabo Allah dama tun a duniya ba ma shi da su, sharri za su mana. Shi yasa duka muka zo saboda ba za mu tari gaba ɗaya mu ki al'umma ɗaya ba. Me haɗa mu da su ban ma san su ba. To shi sa manzo Allah ya ce al'umma ta ba za ta taru kan barna ba. Da wannan ayar malamai suka cire wannan ka'idar na cewa duk abin da al'ummar manzon Allah suka yi gangan ku a kai to alkhairi ne, babu sharri a cikin sa. Da wannan aka samu ka'idan yin aiki da ijma'i. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da ke ƙara nuna haka, hadisi na 1367, yana ma cikin Sahih Muslim hadisi 949. Anas dan Malik ya ce murru bi janazatin fa athnau alaiha khairan. Wata rana annabi na zaune kawai sai aka zo aka wuce da wata gawa. Wannan gawar da aka zo aka wuce da ita, sahabbai sai suka yabe ta iya yabo. Ka Allah sarki, wani mutumin kirki, wani bawan Allah mai kirki, mai kaza ya rasu. Aka yabe ta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam wajabat. Annabi yana gefe yana jin sahabbai sai ya ce ta wajaba. Thumma maru bi ukhra. Can kawai sai aka karuta da wata gawan. Fa athna alaiha sharran. Kawai sahabbai suka tsinduma suka fara fadan aibinta. Kai wani ne rasu? Al'ummar anguwan sun huta, dama matsiyaci mugu mai hali. Aka fara kushe wannan gawar. Faqala wajabat. Annabi sai ya ce ta wajaba. Faqala Umar ibn Khattab, sai na Umar sai ya ce ma wajabat. Yace ya ma'aikin Allah, menene wajabat ɗin nan? An yabi gawa ka ce wajabat, an kushe gawa ka ce wajabat. Qala, annabi sai ya ce hadha athnaytum alaihi khairan fa wajabat lahu aljanna. Waccan gawar kun yabe ta da alkhairi, aljanna ta wajabta gare ta. Wa hadha athnaytum alaiha sharran, wannan kuma kun yabe ta da sharri, fa wajabat laha nar, shi kuma ita kuma wuta ta wajaba gare ta. Antum, annabi sai ce kun gan kunnan taron kunnan tawagar kunnan shuhada'ullahi fil ardi, shaidun Allah ne ku a ban ƙasa. Idan kaga mutanen angonku sun taru suna yaban ka, ka gode wa Allah. Wannan shine yabanka a wajen Allah. Idan kaga mutanen anguwarku suna Allah wadai da kai, Suna ta ƙorafi da kai, suna ta complain da kai, wallahi al'azim shine shaidanka a wajen Allah. Kai sauri ka gyara halinka. Idan ka je wajen Allah, wannan shaida ita ce za ta yi aiki. Allah karfa mana asiri. Da haka wanda ya ƙara cewa, malamai suka ƙara cewa ya tabbatar da aiki da ijma'i, abinda al'ummar manzo Allah ta taru a kai, to Allah madaukin sarki ba zai toza su ba, zai dora su akan barna ba. Shi yasa manzo Allah ya tasiri ummati ala dalala. A wata riwaya ma da kisan sai da sai hain Hakim, hadisi na 361, riwayar Jabir ce, manzo Allah sai da ya karanta wannan ayar ma da muke kai na kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hakan nan muka sanya ku zanto al'umma mai adalci. In dai kuka taru ka faɗa ba kan mutum, to har a wajen Allah kawai haka ne. A cikin majmu'ul fatawa na Sheikh Sa'ib bin Taymiyya, mujallad na 3, shafi 368, Ibn Taymiyya yayi wata magana dogaro da wannan ayar, yake fassara ta, sai yake cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulman su, ya ce musamman ma Ahlus sunna, su ne suka zanto matsakaiciyar al'umma a cikin dukkan al'ummun da suka zo gabanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace dan ababin ɗaukan bautar Allah na addini, abin nan al'ummar manzon Allah su suka ɗauki tsaka-tsaki. Mun ka kula ba ma Allah garaji a addini. Yanzu a babin sallan mu biyun nan dai muke da asbahi, huɗu muke da azahar, huɗu muke da la'asar, uku muke da magariba, huɗu muke da isha'i. Mu yi rawatib ɗinmu, mu yi sallan walhanmu, mu yi qiyamul lailin mu. Babu wani mutum mai hankali Ahlus sunna da zai zo ya kirkiro wata ibadan, wata sallah ya saka cikin addinin Allah, ba wanda zai yi wannan. Da haka mun tsaya a iya abin da Allah ya dakatar da mu. An gane? Shi yasa yake cewa a babin addini ma al'ummar manzo Allah ta ɗauki tsaka-tsaki, ba ta Allah garaje. Sabanin nasara da Allah ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha, da kuma ruhbaniyanci da suka kirkiro, suka yi bid'a ce suka kawo ta, ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ba mu sa su ba, ba mu rubuta musu ba, illa ibtigha'a ridwanillah, sun yi ne dan neman yaddan Allah, fa ma ra'a qari ayatiha, Allah ya ce suka daura kansu, ba mu sa su ba, ko ba su kiyaye ta yadda suka da su kiyaye ba. Kaga kenan shi Allah bai sa su ba, kenan a babin ibada sun wa Allah garaje. Mu fa sai manzo Allah ya ce ba a so mu tsaya a iya inda Allah ya dakatar da mu. Sannan musulmai su ne wadda suka zan tsaka-tsaki wajen karɓan saƙon annabawan Allah. Abu na farko, Ibn Taymiyya ya ce mun yarda da dukkan annabawan Allah, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Amma Yahudu sun yadda da Annabi Isa, daga Annabi Musa, afwan, daga Annabi Musa zuwa sama suka ce sun yadda, duk abin da ya baya suka ce babu ruwansu. Nasara suka ce sun yadda da Annabi Isa, ba su yadda da Annabi Musa zuwa sama ba, ba su yadda manzon Allah ba. Mu kuma fa sai muka ci a'a, dukkan su namu ne. Yanzu kaga da wanda ya tsaya ware-ware yana cewa wannan nashi, wannan namu, wannan ba nashi ba, mu da muka ce duk mun haɗa namu ne, da Allah su waye suka zama masu adalci? Mu. To yasa yake cewa hakan na ababin bautar Allah, ya ce hakan na ababin salihan bayi, ba ma kuta wani salihin bawa mu kai shi matsayin annabi, ko mu kuta wani salihin bawa mu kai shi matsayin Allah, ko wani ce wani abu irin na Allah ko wani abu irin na annabi. Yace mu a al'ummar manzon Allah ba ma yi, musamman mu Ahlus sunna ba ma yi. Amma su nasara fa, ai ba ma sai ka zama annabi ba. Addinin Yahudu da Nasara, kai kana malami Allah kake zama. Addinin Yahudu ba, idan ka zama malami Allah kake zama. Tauba aya 31.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله، أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce Yahudu ittakhadhu ahbarahum, Yahudawa sun riƙi malamansu, wa ruhbanahum, Nasara kuma sun riƙi ruhbanawansu arbaban. Me ma'anan, me mufradin arbab? Ba rabba. Sun riƙi Yahudu, sun riƙi malamansu, Nasara sun riƙi malamansu arbaban, alloli, min dunillah, kuma bayan Allah. Idan ka zama malami shakundum a Yahudanci, kawai sai ka zama Allah. In ka zama malami shakundum a Nasara, kawai sai ka zama Allah. Allah ne yake faɗa fa.
Wal Masih ibn Maryam, Allah ya ce haka Nasara ma sun riƙi Masihu dan Maryam shi ma Allah ne. Wa ma umiru, Allah ya ce ko ba umarce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai su bauta wa Allah ƙwaya ɗaya kacal, la ilaha illa huwa, shi kai ne bai da abokin tarayya, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke masa shirka. Wannan yake nuna maka mu kuma musulmai fa babu wanda muka riƙa mu ce Allah, babu. Allah ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, dan aiken Allah ne, mutum ne kamar kowa a babin halittarsa dan adam, amma kuma daraja babu wanda ya kai shi ayan Annabi Adam gaba ɗaya. Wannan shine aqidar mu. Illa ta gaba, Ibn Taymiyya yake cewa idan aka zo babu kallon annabawan Allah da darajanta su, mu musulmai girmama annabawa muke yi, su kuma Yahudu kashe annabawan Allah ma suke. Idan annabi ya zo musu ya faɗa musu saƙon Allah da bai musu daidai da son zuciyarsu ba, kawai shine laifin annabi. Me yasa zai faɗa musu aya da ta saba abin da suke so? Kawai su kashe shi. Idan kuma suka wa annabin kara, sai su kareta shi. Shi yasa Allah ya ce fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Wani ɓangaren annabawan ƙarya to kai annabi shiru, ƙarya ne, ƙarya ne. Saƙon Allah yake faɗa fa. Za a ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai annabi hole, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. In annabin ya ci gaba faɗa kuma can anjima ya je ya kashe shi. Dan Abbas ya ce a rana ɗaya suna kashe annabi 300 a rana ɗaya. Farautar annabawa fa suke fa. Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirinsa. Gida gida, anguwa anguwa suke bin annaba. Anguwan kuna akwai annabi, eh, ina ne gidan shi? Nan aura, kashe shi. Can ma akwai annabi. Farautan annabawan Allah suke yi. Mu fa ba annabin da muke zagi, ballantana ma mu ce za mu kashe annabi. Ya ce al'ummar manzo Allah wasaɗan, nan ma mun yi aiki da tsaka-tsaki. Allah maɗaukin sarki kuma bai kaddara wani bawan sai zama Allah ba. Abinda Allah ya tsara shine bayi daban, Allahnsu daban. Suratu Ali Imran ta 79.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wala ya'murakum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ya ce da ɗai bai yadda wani annabi ya zama Allah ba, babu. Allah ya ce ma kana li basharin, bai dace ga mutum ba, an yi utiyahu Allahu alkitaba wal hukma, Allah madaukin sarki ya bashi littafi, ya bashi sunna, wan nubuwa, ya bashi annabta, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadalli. Annabin Allah kuma sai ya zo ya ce mutane ku zamo bayina min dunillah, kuma bayan Allah. Allah ya ce hakan ba zai yi ba. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai abin da annabawa suke faɗa kullum shine ku zamanto masu ibada sosai. Rabbaniyina, masu bin Allah, masu ibada, bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna karantawa cikin littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuka kasance kuna koya. Wala ya'murakum, da dai an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, Allah ba zai umarce ku ku riƙi mala'iku da annabawa alloli ba. Ta yaya Allah zai ce ku riƙi annabi Allah? Ba zai yi ba. Sai Allah ya ce wala ya'murakum, Allah ba zai umarce ku da wannan ba fa. Ay amurukum bil kufri, shin Allah ne zai umarce ku da yin kafirci ba da idan antum muslimun, bayan da ku musulmai ne? Ta yaya Allah zai ce kuma ku bauta wani? Ai ya zama Allah ya ce kada kafirci kuma ya ce ai kafirci. Da haka mu musulmai sa kake ganin ba ma cewa annabi kaza Allah ne, annabi kaza dan Allah ne, annabi kaza a bauta masa. Amma kowane addini sai ka samu akwai da ake ganin shi wannan Allah ne, Uzairu Allah ne, Gwani Allah ne, Isa Allah ne. Mu Allah, manzo Allah, Allah ya ce addinin mu babu. Ibn Taymiyyah ya ce mu a nan ma mun ci nasara, mun zanto kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Idan muka da ta sashin annabi Isa, Yadda Kiristoci ke zagin musulmai, amma mu abin da muke shine adalci muke musu, cewa muke Annabi Isa bawan Allah ne, dan aiken Allah ne, kalmar Allah ce jefa wa Nana Maryam al-Batul, budurwa wadda budurcinta bai kai mai kamun kai, ba dan Allah ba ne, Allah ne halice shi da kun fa yakun. Dan Allah, da mu da muka masa wannan definition din, annabin Allah ne, kalmar Allah ne, ya jefa na Maryam budurwar da bar san namiji ba, ta ɗauki ciki da kumfa ya kun ta haihu, da wanda suka ce dan Allah, dan Allah waye suka fi yin adalci, mu ko su? Mu muka yi adalci. Shi sai Ibn Taymiyyah ya ce mu a kuma mu adalci muke yi, ba ma wuce gwari, ba ma yin garaji. Abin da Allah madaukin sarki ya saukar, mu adalci muka yi. Dan su Yahudu kullum ware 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 suke, littafin Allah ma zaɓa suka yi. Akwai da sun zaɓa sun imani, wasu ba su imani ba. Misali kamar cikin Suratul Baqara 91, wa idza qila lahum aminu bima
قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدق لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzalallah, idan aka ce wa Yahuda Nasara ku yi imani da abin da Allah ya saukar mana, qalu sai ce nu'minu bima unzila alaina, a babu ruwan mu, iya abin da aka saukan mana da shi kawai za mu yi imani, at-Taura kawai, at-Taura fiyo. Nasara fa ce Injila fiyo. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai ce duk wani abu kuma bayan at-Taura da Injila mun kafirce masa. Wal haqq musaddiqan lima ma'ahum, Allah ya ce kuma alhali Qur'ani shine gaskiya mai gaskata abin da ya zo gabanin shi. Qur'anin na gaskata at-Taura, na gaskata Injila. Ai ya kada ce sun ma fi imani saboda ya zo ya testifying din addinin su. Wal sai Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, to falima taqtuluna anbiya Allah, tunda kun kin imani littafin Qur'ani, kun ce iya littafin at-Taura ku yarda da shi ko eh, to me yasa kuke kashe annabawan Allah da suka zo suna aiki da at-Tauran naku? Akwai tambayar da bata da amsa yi. Kun ce at-Taura ko ku riƙe ta ku ce ba eh, to annabawan ku na Banu Isra'ila da suka zo suke aiki da at-Tauran, me ya faru ko ka dinga kashe su? In kuntum mu'min, in kun mu'mine ne. Ai alamar cewa ba ku aiki da nakun ma kenan ai, tunda annabawan ku ma kashe su kuke yi. Kun gane karatun kuwa? Annabawan ku ma kashe su kuka dinga yi. Ibn Taymiyyah abu na huɗu ya ce mu masu ɗaukan tsaka-tsaki ne a abin da ya shafi bin umarnin Allah. Duk abin da Allah ya ce mu yi, cewa muke Allah sami'ina wa ata'na. Allah ya ce mu bari, cewa muke Allah mun bari. Kuma mu ba ma zagin Allah. Ba ma zagin Allah. Cewa muke Allah ne yake yin komai, Allah ne yake tsara komai, Allah ne yake goya da komai. Arziki na Allah ne, shine mawadaci, shine mai bayarwa. Su a gefe guda fa cewa suke yi Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Yahuda haka suka ce, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce Allah talaka ne. Dan wai Allah ya ce man yuqridu Allah qardan hasana, man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye ne zai ba wa Allah kyakkyawar rance? Sai suka ce ya ilahi, Allah Muhammad ya talauce, cewa yake waye zai bashi bashi? Suka ce zo mana, muna da kuɗin da za mu bashi bashi ai. Sai suka ce to ai da ma Allah talaka ne ai, mu ne masu kuɗi. Su ne masu zagin Allah, ce yadullahi maghlula, hannun Allah dan fare yake, Allah marowaci ne. Allah ya ce gullat aydihim wal uyubi bima qalu, hannun su ya dode, kuma Allah ya ce na tsine musu da abin da suka faɗa. Su ne fa masu cewa Allah madaukin sarki yana gajiya. Allah da ya tashi halittan sama da ƙasa, da ya halittan ya zo ranar Juma'a, Allah sai ya gaji, ran Lahadi sai ya ce zai ran Asabar sai ya ce zai huta. Da haka tunda Allah ya huta da aiki ran Asabar, shi yasa suka ce su ma Asabar ba su dinga hutawa ba sa aiki. Shine dinda sa ga ba sa aiki ran Asabar. Wai Allah ya gaji ne ya huta ran Asabar. Duk wannan ba zagin Allah ba ne? Mu kuma cewa muke yi Allah madaukin sarki ya halicci sammai da ƙasai da cikin kwana 6 da hannunsa dan ya nuna mana, dan ya koya mana bi sannu sannu. Amma idan Ubangiji ya so, a kun fa ya kun halicci sammai da ƙasai. Innama amruna amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Duk girman al'amari idan ya zo a wajen Allah, kawai Allah ya ce masa kun fayakun. Amma Allah ya yi su ne da hannunsa a kwana shi nuna mana cewa idan za mu yi abu ba hankali, mu bi sannu sannu.
Amma su cewa suke ai Allah ya zo ran Juma'a sai zama ya gaji, ba zai ci gaba da aiki ba, ran Asabar sai ya huta, Lahadi sai ya ci gaba. Mu kuma sai muka ce a'a, kaga mu ne matsakaita. A babin Nasara su kuma sun ɗauki siffar Allah sun ba wa bawan Allah. Suka ce Annabi Isa yana kashewa, yana rayawa, yana azurtawa, yana ba da lada, yana jin kai, yana sa aljanna, duk abin da fa Allah ne ke suka ce Annabi Isa yana yi. Mu kuma sai muka ce a'a, Annabi Isa ya ce yana yi ne da izinin Allah, kenan ba yin shi ba ne, yin Allah ne. Daka in ka kula wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mun ci wannan sunan, Allah ka kai mu aljanna mu more. Allahumma salli ala Muhammadin. Akwai sauran bayanai akan wannan ayar, insha Allah gobe za mu ci gaba da tattaunawa akan ta bi iznillah. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan na tambaya na cewa, assalamu alaikum malam, tambaya na shine matasa da suke kusa da masallaci zai yi su bi sallah a cikin gida idan za su ji speaker sallar nafila ko farilla zai yi su bi? A'a, magana mafi inganci na malamai shine ba a bin sallah ta mukabbiratis saut, ba a bin sallah ta loud speaker, saboda daga lokacin da aka ɗauke wuta ko generator ya mutu ko sola ya mutu, to sallar o mata ne, to in ma mata ne, o mata da suke kusa da masallaci, to kuma waye ne dai ba abin sallah ta mukabbirat, ba abin sallah ta loudspeaker. So ake dan kana sallah kake ganin sahun da ke gabanka, ta yadda koda wani abu ya faru daukewan na'urar bature, to sallah ka ba za ta shiga rububi ba, sallah ka tana nan, za ka ci gaba da bin kallon mutane, kana bin su, kana jin sallan mai daga murya ladani. Akwai malaman da suke ganin halaccin haka, wanda su ne kaɗan cikin malamai. Su kuma sun ce idan mutum yana bin sallah yana ji, daga lokacin da aka ɗauke wuta ko sola ya mutu ko sifika ta tsinke ko wani matsala da ya faru, to shi ne sallar shi ta zama shi kaɗai. Kawai daga inda yake sallah ta rikice masa, kawai shi ne ya koma mai sallah shi kaɗai, kawai sai ya cigaba da sallar shi shi kaɗai. Kaga yanzu ya shiga cikin rudani ai ko yau ya fara gyarawa, kuma can aka ce an tada janareto, kuma an koma Allahu akbar, to yanzu ina wani mataki ake? Kaga ya shiga damuwa. Sai yasa malamai suka ce idan za a yi sallah a fito masallaci, rashin yi a gida shi yafi dacewa. Wallahu alam. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik.